Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Allahumma salli ala sayyidina Rafi daraja ta rafi kasfi da ummati Muhammad ibn Abdullah. Bala Bala Gombe. Bala Gombe. Wannan bidiyo naka ne, ka gani? Yanzu ƙarfe 3:10 mun fita gida. In kaga mun dawo sai yamma ko mangariba. To wannan yanzu a ganka da kuɗi, wai a ce wai ba kuɗin guminka ba, kana ta samun kuɗi, aljanu ne suke kawo ma, kana ta kuɗi, kana jan kuɗi a CBN. In ana jan kuɗi a CBN, war haka za a samu kwandala a CBN ne? Ko sisi ba za a samu a ciki ba, don akwai wanda sun iya. Ba a jan kuɗi, ƙarya ne. Aljani kuma baya zuwa ya aje ma kuɗi, ƙarya ne. Kar wani ya yaudare ka da ƙarya. Aiki ne yake ba mutum kuɗi. Haka zalika farin jini shi ma kyakkyawan aikinka ne zai baka. In baka iya komai ba, ba wanda zai so ka. Farin jini ya riga kuɗi, sai ka yi farin jini za ka yi kuɗi. In baka yi farin jini ba, wallahi ba za ka yi kuɗi ba. Ko kai waye ne. Saboda me yasa in baka shiga zukatan mutane ba, duk maganar da ka fara za ce ƙaryan su ne. Amma suna son ka, ko ƙarya kai za su yi gaskiya ne. Rayuwa haka ne, kaga yanzu mun fita. Ka gani, yanzu mun fita jeji. Daga yanzu fa zuwa har yamma. Ga fetur ya yi tsada, lita ɗaya Maiduguri 1,200. Za mu yi full tank. Mu fita jeji. Kusan kilomita nawa, gudu kawai. Mu je mu addu'a, mu hau bishiya, mu yi wiridi, mu sa turarruka, mu yi ta wiridi, mu yi ta roƙon Allah. Gidan tururuwa ɗaya ɗaya ƙwaya 70 ka haɗa ƙasansa. Ka je da gishiri, ka je da zuma, ka je da garin gwal, ka je da garin azurfa, ka je da farin micro, farin zeba, ka je da shi. Ka je da turarruka masu tsada, mai gida. Ka samu kuɗi kuma wani ya sa ka gaba. In ka bar shi, Allah ma ba zai bar shi ba. Saboda ya ma ka zaɓi shi, bai san ma me kake yi da ka samu ba. Ku yi ta faɗa, mu kuma za mu tara. Ku yi ta faɗa. Ku ce kuɗin aljanu, ku ce kuɗin ifiritu, za mu tara. Kai ma in ka samu za kana so. Ka gwada cewa wani yanzu ga kuɗin Allah ya isa, sai ran kiyama. Wallahi za a yi maka wawa za ka karɓa. Ba wanda bai son kuɗi. Ba tsafi ba fa, ya zama tsubbu. Yanzu ka gwada mana. Ka gwada cire kuɗi yanzu. Ka ce, wane gashi na baka kuɗin Allah ya isa. Ai ka san Allah ya isa ya fi ruhanai ma zunubi. Ka sani, na sani. Amma wani yanzu ka ce mai ga kuɗin Allah ya isa ka karɓa, zai karɓa. Babu ruwan shi. Kuɗi ba wasa ba ne, in kana da shi kai mutum ne, in baka da shi waɗansu kare ma ya fi ka daraja. Sai ka ga magana 100 tukuna saurari ɗaya. 99 duk ka yi asara. Eh? Hatta kabarin mai kuɗi da kabarin talaka ba ɗaya ba ne. Hatta kabari. Amma ka samu kuɗi ka kyautata 'yan uwanka da wayanda ba su da shi. Ka samu kuɗi kana zagin kowa, kana nuna kowa ba komai ba ne, wayonka ne baka, karyanka ne. In wayonka zai baka, ai a haife ka da kuɗi mana. Shine za a san lalle ɗan baiwa ne ya zo da bondur ɗin kuɗi. Tunda baka zo da bondur ɗin kuɗi ba, kar ka raina ɗan adam, saboda su za su baka. Allah zai sa su ne su baka. Girman kai bai da amfani. Idan ka gane maganan to, in baka gane ba ka ci gaba. Muna barin ku addu'a. Dan inda za mu je yau ba ƙaramin nisa ne da shi ba. Za mu je mu yi aiki. Yalla ku tashi ku yi aiki, ya fi ku zauna ƙarƙashin rumfa. Eh? Ku zauna ƙarƙashin bishiyar maina. Wane ya ba miliyan 50 baya, wane ya ba miliyan 10 baya, wane ya ba miliyan, ina ruwan ku to? Shi ɗin ya ba miliyan 50 baya, ya ba miliyan 30 baya, kai kuma baka da ko naira 30. Wannan ba takaici ba tsakaninka da Allah? Kai da kanka ma za ka san ka zolaye kanka. Jiya inda na je na siya waina, na fasa siyan waina. Na zo na samu ana magana a kaina, ni kuma da daddare da kafa nake tafiya. Sai suka ce, kafin je ma fa suna hira na. Billa wani har yana rantsuwa wai ya kawo Kur'ani zai dafa. Ni na fi ƙarfi miliyan 150. Ni na ce masa account ina akwai miliyan 150. Shi ya sani, ko ya ji ko ya gani, sani na ma bai yi ba, ni kan ban san shi ba. Me yasa? Ka yi aiki. In ka yi aiki za ka tara maƙiya da yawa. Sai dai Idan Allah ya baka galaba kansu, su kuma za su zo da gaba, su zo su ƙara bin ka saboda kana da gaskiya. Duk abin da ka kai, mai gida, kai aiki da gaskiya, kai aiki da gaskiya. Allah ya sa mu dace.
A yanka kujera.